Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Duniya ta Amna na marubuciya Asma Baffa, wanda yake zuwar muku a cikin wannan channel ta mai suna Dandalin Hausa Novels, wanda ni Mama Hadib nake karanto muku.
Sanarwa game da shirinmu wanda muke kawowa a duk sati a channel ɗinmu ta Dandalin Hausa. Wato ƙalubalen rayuwa wanda muke kawo muku ranar Lahadi. Game da ƙorafin masu sauraro wanda suke yi na inda za su riƙa turo da saƙonnin shawarwarinsu, sabida da yawa ba sa iya shiga YouTube. To akan wannan fasta ɗin ta ƙalubalen rayuwa akwai lambar da muka bayar ta WhatsApp wanda da zarar ka turo saƙonninka zai ƙaraso gare mu, za mu gani mu karanta shi. Ga wanda kuma ba zai iya ɗaukar lambar ba, to zai iya turo mana da saƙon shawararsa duk ta inda ya san za mu samu. Inda yana da wata namba da ya san idan ya rubuto saƙon zai isa gare mu, to ya rubuto. Ba sai lalle ka yi comment ta kan labarin da muka saki ba. Wannan lambar da muka bayar ta kan fasar da ke jikin ƙalubalen rayuwa, ita za a duba sai a rubuto mana saƙonnin shawarwarin da za a bamu. Sannan dukkan mai rubuto saƙon zai rubuto mana ne daga ranar da muka saki labarin, wato ranar Lahadi, har zuwa ranar Juma'a. Daga wannan rana ta Lahadi har zuwa Juma'a za mu ɗauki saƙonnin shawarwarin da za ku bamu. Amma in dai ya wuce Juma'a, to mun riga mun fitar da saƙonnin mutanen da za mu ɗauka. Sai dai a tara sati na gaba insha Allahu.
Ahmad bedroom ɗinta ya shiga ya iske bata ciki. Ƙarar ruwa ya ji, zama yana jiran ta ta fito, ba ta daɗe ba ta fito. Tana kallon shi ta murmushi, Ahmad da bita da kallo. Murmushi ce ta ce, "Ya na ganka?" Ido ya limshe ya ce, "Bakin ce a can gidana zaki kwana ba?" Amna ta ji daɗi ta ce, "I, amma ai ji ne baka ce komai ba, kamar baka so." Waye mata ya furta, "Ni na ce miki bana so? Ai ban baki amsa ba, ai nufi na zan je na dawo sai na ɗauke ki. Baki fahimci yaran na ba ne." Amna ta ce, "Oh." A ranta ta ji haushin kanta da ta dinga tunanin ko ya daina santa ne. Ganin tana da kaya a gidan shi ya ce, "Karɓi wannan hijabin kawai ki sa rigar bacci ki taho mu tafi." Amna ta saka rigar, ta karɓi hijabin ash kala ƙato har ƙasa ta saka. Wayar ta ɗauka ta ce, "Sai dai fa mu lallaɓa kar su baba su gani dan akwai kunya." Lekowa ya ga ba kowa, key ɗin motar ya mika mata ya ce, "Yi sauri ki je ki shiga, gani nan." Karɓa ce ta fice a hankali za ta fita kenan baba ya ce, "Ke ina za ki?" Juyowa ce ta ga baba ya fito daga ɗaki ya ce, "Ina kallon ki munafukai." Ahmad yana ɓoye dariyarsa ya fito ya ce, "Gidana za mu je, za ta gyara shi, ya yi ƙazanta da yawa." Baba ya gane ƙarya ne ya ce, "Da daddaren nan ba kwa tsoron aljanu?" Ahmad ya ce, "Ko ɗaya, ai ina da kyakkyawar alaƙa da su. Sannu bokan kan dutse, don Allah ku tafi ku bani waje na rufe gidana. Kai kullum baka da gaskiya. Bayan satar mun rediyo da Star Time da kai bai ishe ka ba. Wallahi sai ka biya ni rediyo ta." Ahmad yana dariya ya fice abin shi. Gate ya buɗe a hankali ta fita tare da buɗe ƙofar motar ta shige. Sai daga baya shi ma ya fito ya tuka suka wuce. Yana driving na kira Gibson ya ce, "Kun tafi?" Gibson saboda ya tsokane shi ya ce, "Muna nan." Ya ce, "To da Allah ku bar min gida." Tare da kashe wayar ya ajiye ta a gefe. Sun karasa gidan ya fakin ya iske ba kowa, da kanshi ya fito tare da buɗe mata ƙofar. Har da riƙe hannunta ta fito yana cewa, "Takawar ki lafiya gimbiyata." A ranta ta ce, "Dama me zai hana ya min kirari?" Tunawa ya bai siyo musu komai na ci ba, wayar sai ya ɗauka ya kira Brown ya lissafa mishi kayan da yake so ya siyo mishi. Bayan ya gama ne ya riƙo hannunta suka nufi ciki yana cewa, "Ki yi haƙuri fa, na je na tattako ki da daddaren nan." Cewa ce, "Babu komai, ai girman ka ne." Wucewa ya yi falo ya zaunar da ita. Toilet ya shiga, kafin ya fito Brown ya danna ƙararrawa, Amna ce ta buɗe tare da karɓar ledojin, shi kuma ya juya ya tafi abinsa yana cewa, "Asuba ta gari Anti Balaraba." Tana zaune ya fito daga wankan ya zo kusa da ita ya ƙaraso ya zauna. Kallon shi ta ce, "Da fatan dai ba wani abin za ka yi min ba, don momi bata san na dawo ba." Kallon ta ya ce, "Haramu ne?" Ta ce, "No, momi ce ta ce akwai abin da ta shirya sai ta zo." "Wai momi ce ke auren ki ko ni?"
Amma ita ce sila. Ganin ta shagwabe ya ce, shikenan, amma wallahi kin ji a kanki, in dai har momin ta zo babu mutunci. Dariya ta yi ta ce, i na yarda. Zama suka yi, suka ci, suka sha, sannan suka yi brush, suka fito, suka kulle ko ina tare da kashe light ɗin. Ya ce, to shikenan, mu je mu kwanta, tunda dai abun ma yau bukulu za a yi mani. Ita dai tana dariya tana kallon shi, suka tafi suka je suka kwanta. Siyama a zaune take a ɗakinta, ta yi tagumi. Tana tunani. A fili ta ce, wani Faisal zai gani a hanya ya share ni kamar bai ganni ba saboda ya siyi mota ko me? Tunani take yi ta ce, ga ɗan aikin da nake yi a gidan abinci ya ƙare, matar ta daina ma siyar da abincin. Wajen an rushe shi an fara gini. Ga talauci ina fama, da a ce muna tare da Amna na san ba da matsalar kuɗi. Amma yanzu na san ba za ta kula ni ba sam. Yanzu ya zan yi? Shiru ta tare da sake kwanciya a katifarta, ta yi lamo kamar wacce ta yi bacci. Amma a zahiri ba bacci take yi ba, ita kaɗai take tunani. Ta ce, to kowane fulawa zan koma yi a makarantar firamare, ina bawa almajiri yana siyar mun. Ko 'yan ɗari da kwabo na samu. Haka za a yi, motsi ya fi laɓewa. Nan take ta miƙe ta ɗauko wata tsohuwar 1000 ta wacce sai da ta sake liƙe ta da gam, sannan ta fito kanti tare da auno fulawa da kayan aiki. Amma da 'yar kaɗan za ta fara, nan gaba idan ta samu riba sai ta ƙara jarinta. Ɓangaren baba kuwa shiru suka ji, Amna bata dawo ba. Ɗakinta suka duba, Amna ba ita ba alamarta. Ba su ce komai ba tunda sun san ina ta tafi. Mama ta ce, daɗi miji an tafi. Ta burge ni, haka ake son mata wayayyu ba irin ki ba. Mama ta ce, to ka gode wa Allah da ya kawo baban Ahmad. Gashi mun washe, da baka taho birni ba ai da yanzu muna can. Baba ya ce, gashi mun raba hanya da tuwo sai dai na marmari. Amma a can kullum sai mutum ya narki tuwo, kana tashi da safe sai ban ɗaki. Ke ma da yanzu kina can kina aikin wahala. Da damatsanki duk sun murde sun dawo na maza. A yi magana ki ce mace ce ke ma. Kawo min furata ni na sha, da fatan dai kin sa ta a firji ta yi sanyi sosai ko? Mama ta ce, kai wallahi na ga lokacin da zaka waye, firjin ma baka iya faɗa ba, ji yanda kake wani faɗa. Tunda kin gane me nake nufi ai babu komai. Ki haɗo min da lemon nan na gwangwani, ina so in sha in ji baki na kamar kiyashi ne wajen shan zaki. Mama ta tafi, ya ce, da ragowa kuma dambun naman nan. Mama ce ta kawo duk abin da baba ya buƙata ta ajiye mai. Ta ce, dambun nama ya kare, sai ragowar naman nan na Amna da ta zo da shi. Baba yana dariya ce, to ke ma dai ai gashi nan an kuma. Wajen cin abincin ma baki iya faɗa ba, wai restaurants. Haka ake cewa? Naman ya gutsura ya ajiye tare da cewa, ɗauke wannan, laushinsa ya yi yawa. Daga ji naman jaririyar akuya ne. Kin san idan aka yanka akuya ko tunkiya mai cikin jariri to ana ganewa, kuma mutane ba su cika ci ba a wajen sai da abinci na 'yan gayu. Su sun fi son naman saniya. Amma mu shine aka kawo mana wannan, ni ɗauke, ni ma fa yanzu ba komai nake ci ba. Washe gari tawaga tare da Mashukur suka tafi gidan 'yar China da yamma. Ta fito za ta tafi Islamiyya ta gansu, ta gane tawaga. Yana ta waya ya juya baya, Mashukur ta kalla tana daga cikin ƙofar su. Ido suka haɗa, kayanta sun sha wanki da guga. Ta ce, sannu. Ganin bai kula ta ba ta saci kallon tawaga, ta ga waya ma yake yi. Ta fari da ido ta jujjuya idanta ta ce, nan gani nan bari. Dariya ta bawa Mashukur yanda take ta tsokana. Shi ko bai ma san tana yi ba. Bakinta ta tamke tare da murguɗa bakinta. Tare da murguɗa bakinta, tawaga yana juyowa ya ga abin da take yi, share ta suka nufi ƙofar shiga cikin gidan. ‘Yar China ce ta tare hanya. Tare hanyar shiga gidan ta yi tare da ware kafafuwanta, wai ba za su shiga ba. Shi wa tawaga tafiyar ruwa da ita suka shiga. Ita kuwa ba ta da ƙarfi, nan ta faɗi, da sauri ta rugo gidan da gudu. Wani kwano ne a gaban Iyalla ta ɗauke shi. Shinkafa da miya aka kawo musu har da yankan nama biyu daga maƙota. To ba ta son Iyalla ta musu bismillah su cinye, shi yasa ta ɗauke abinta. Tawaga yana shiga, Iyalla ta dinga yi masa sannu da zuwa har da shimfiɗa musu tabarma. Bayan sun gaisa ya ce, iya, nawa ne kuɗin WAEC ɗin yarinyar can? Iyalla ta ce, 19,000 ne, ka san wani makwabcinmu ne ya saka ta a makarantar kuɗi, kuma dab da za su fita Allah ya masa rasuwa.
Nan take tawaga ya irgo kuɗin ba tare da wani jimami ba, ya miƙa wa Iyalle 5,000 na cefane bayan ya bata kuɗin WAEC ɗin. Ya ce ga wannan kuma shi kuma a biya mata. ‘Yar Cana ce ta fito daga ɗaki tana ta murna ganin kuɗin da aka ba su. Ta ce, "Iya, yau ba zan je Islamiyya ba, murna zan ta yi da wannan abin da aka bamu." Su kuwa sallama suka yi wa Iyalle suka tafi. Har za su shiga motar su, ‘yar Cana ta fito da gudu ta ce, "Na gode, Allah ya ƙara arziki. Idan za ka da ka siyo min askirin, na daɗe ban sha ba. Tun wata rana da na je gidan ƙawata, babanta mai kuɗi shine yayanta ya siyo mana. Kuma daga shan askirim ɗinsa ya ce yana so na, wai na aure shi." Sai ta fashe da kuka tana, "Wallahi ba zan yafe mishi ba. Kamata yarinya a bin aure." Mashakur yana ta dariya a ɓoye ce, "Wannan yarinya ce ta gaske, ga ta kamar 'yar fari." Tawaga ya ce, "Ai duk wanda ya ce yana son wannan to ya yi asara." Bashi ne yanayin Brown suka tafi wajen bazawarar da suka samo wa baban Gibson. Wata dattijuwa ce kyakkyawa amma juya ce. Bata taɓa haihuwa ba, ta yi aure sau uku, ga ta 'yar gayu saboda ma'aikaciya ce, tana aiki a Ministry of Education. Bash, Brown, tawaga da Mashakur har gidan su Gibson suka iske baban Gibson yana zaune a ƙofar gidansa. Ya yi zuru-zuru, da alama tunani yake yi. Sallama suka yi masa tare da zama, da fara'a ya ce, "Ina za ku je haka ne? Abokin naku ya fita yanzu." Bash ya ce, "Baba, ai wajenka muka zo." Baba zama ya gyara, tawaga ya ce, "Dama wata bazawara ce mai hankali muka ga ya dace ka je ka ganta. In ta yi sai ka aure ta, komai za mu yi na aure, ko sisi ba za ma ka kashe ba." Brown ya ce, "Za ka so ta wallahi Abba, baka ganta ba, suna kama da ummati. Sannan ga ta juya, duk wani qualities na aure tana da su." Abba ya dariya ya ce, "Kuka ce ba zan sake aure ba." Brown ya ce, "Ai Abba, mun ce sai dai juya, kuma mun samo maka." Abba dai da kunyar yaransa yana wayan cewa ya ce, "To a yi haka kuma?" Dariya suka kunshe suka ce, "Abba, hakan ma za a yi, kuma yar boko ce, ma'aikaciyar gwamnati." Abba ya ji daɗi a ransa, a fili ya ce, "Dama irin ta nake nema, wacce ba za ta zo ta ɗora min nauyinta gaba ɗaya ba. Wannan kuwa sai dai ta rage min nauyi." Brown ya ce, "Abba, ga ta yar gayu." Abba ya ce, "Irin da ya ummati ce kawai ku ce." Suka ce i. Abba har da kuri ya ce, "A jini na ne ai, duk matar da zan nema to zaka ganta haka. Haka Allah ya ni da samun mai kyau da gayu. Har so nake yi mace mummuna, amma ina, sam Allah baya bani." Dariya suka dinga yi, tawaga ya mika mishi takarda da adres ɗin gidan da komai. Ya ce, "Abu, mun gama komai, kawai zaka na zuwa ne sai ka ganta." Bash ya mika mishi leda biyu ba ɗauke da sababbin kaya, shadda ta ji ɗinki kala biyu da takalmi da hula. Daidai shi, saboda telan Abba ne ya ɗinka mishi. Envelope suka miƙa mishi, "Abba, ga kuɗin zancenta. Kai ƙaniyar ku," Abba ya furta. Ya ce, "Ku tashi ku tafi tunda kun bani adires, ina ruwanku. Sauran yaƙin ya rage nawa." Ajiyewa suka yi suka tafi suna dariya, Abba yana ta musu masifa. Yana so amma yana ɓoyewa saboda kar ya ji kunya. Amna kuwa kwance take jikin Ahmad suna hirarsu. Bayan da safe sun yi wanka sun ci abinci suka kwanta suna hirarsu. Cewa ya faɗa min, so nawa kika yi kuka sanda muka yi faɗa? Murmushin da ta san yana mata kyau ta yi cike da shagwaba ta ce, "Ba zan faɗa ba." Dariya ya ce, "To ni kullum sai na yi kuka." Ta ce, "Ban yarda ba. Ba abu bayan ka manta da ni ka ci gaba da harkar ka." Kumatunta ya taɓa da yatsa yana gyara kwanciyarta a jikinsa tare da yi mata murmushi. Ya ce, "To ke ce kika ki yafe mun, taurin kai ne da ke ba kya jin magana. My world, na yi na yi ki daina fushi amma kin ki. Amma ai kai ne da saurin fushi ka sa 'yan hassada suna ta min dariya. Wata ƙawar Hauwa'u har da kira na a waya wai ta ji an ce ka sake ni, ina gida tana yi min jaje." Ahmad ya ce, "Ka ji munafuka ko? Ta ce min wai kar na dawo gidanka sai na baka wahala tunda baka da mutunci. In ji ta Hauwa'u?" Kamar ya santa haka ya tambaya. Amna ta ɗaga kai ta ce i. Ya ce, "To Allah ya sa wata rana ta yi gangancin zuwa gidan nan." Amna ta ce, "Kuma ta ce dama da ganin ka ba mutunci za ka yi ba. Kuma kika ƙyale ta take ta zagar muki miji, maimakon na ji kin kawo 'yan sanda sun kama ta tana police station an yanke mata hukunci. Ai kamata yi duk macen da ta zagi mijinka a gaban ka, ka zazzage ta da bala'i, ƙarshe ma ka sa a kama ta. Tunda su ba sa gyara aure sai dai su sa a raba."
Ta ce ayin gaya maka, daga ƙarshe faɗa muka yi da ita, na zazzage ta, na ci mata mutunci, na ce kar ta ƙara zuwa gidanmu. Ya ce kin mun daidai, ai irin su dama haka ya dace da su, in ba haka ba wata ran kana zaune za su kashe maka aure idan kun gyara auren. Haka dai suka ci gaba da hira su gwanin ban sha'awa kamar ba su ba. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanim nake cewa a yi saurare lafiya.